Malam, wane ne Shehu Ibrahim Inyass? Shehu Ibrahim Inyass wane ne?
Wani ɗan bijimin malami ne wanda ya yi wa musulunci hidima, wanda ya karantar da al'umma da yawa, ana cewa da shi Shehu Abdullahi Niass. Wannan Shehu Abdullahi Niass ya fassara Alƙur'ani ga ɗalibansa masu neman sanin tafsiri sau 104. Shehu Abdullahi Niass wani mutum ne mai tsantseni, ya kasance manomi ne, yana noma abin da zai ci duk shekara. In ya ware abin da zai ci, ragowa sai ya aje don raba wa mutane da mabukata. Ran nan sai matarsa ta yi masa abincin dare, sai ya yi amai. Sai ya kira ta ya ce, "Wance?" Ta ce, "Na'am mai gida." Ya ce, "Kin ganni nan?" Ta ce, "To malam, tun da nake ban taɓa amai ba, amma gashi kin dafa man abinci na ci na yi amai. Anya ko da kuɗin cefanen da na baki kika yi man abinci?" Ta ce, "Da shi na yi, malam." Ya ce, "In wance ki tuna." Sai ta ce, "To malam, wallahi ni dai na san hana rantsuwa, akwai na nemi gyaɗa ban samu ba, na aika gidan makota na ce da Allah in suna da gyaɗa su yan mani, shi ne na sa ta a ciki." Ya ce, "To kada ki sake haɗa man abin da zan ci da abincin wani guri, saboda ina kula da abin da zan ci." Saboda haka Shehu Abdullahi mutum ne mai tsantseni, mai jin tsoron Allah. Saboda haka dukkan 'ya'yansa suka zamanto masu albarka, malamai ne. Har babban ɗansa Khalifa yana cewa, "Ya baka fata da farar fata, ku zo ku yi ilimi kafin ilimi ya tafi," saboda abin da yake yawo a ƙirjinsa. Shehu Abdullahi, sunan mahaifinsa Shehu Muhammad. Shehu Muhammad ƙur'ani ne da yake tafiya bisa bayan ƙasa, kamar yadda Shehu Muhammadin Nazir ya gaya man. Shehu Muhammad mahaddacin Alƙur'ani ne na yankan shakku, makarancin Alƙur'ani ne na a zo a gani. Ka san a ƙa'ida ta makaranta, ba haddace Alƙur'ani ne darajar mai Alƙur'ani ba, a'a, yawan karanta shi shine darajarsa. A ƙa'ida ta makaranta ana cewa da makarancin Alƙur'ani alƙari'u, amma ba alhafizu ba. In kaji an ce alhafizu, ana nufin wanda ya haddace hadisi 10,000 ko sama da haka, shine malaman hadisi suke cewa da shi wane alhafizu. Amma masanin Alkur'ani ba a cewa da shi alhafizu, sai dai alƙari'u, saboda darajarsa tana nan a cikin yawan karanta Alkur'ani. Shehu Muhammad shi yake rubuta wa ɗansa Shehu Abdullahi Alkur'ani a allo, ya wasalce, ya karanta masa, ya haddace, gobe ya sake rubuta masa, saboda a lokacin babu kwafin Alkur'ani ɗaya a Senegal. Allon Shehu Abdullahi ya je Suratul Kahfi daidai waliyatalattaf, nan ne rabin Alkur'ani. Waliyatalattaf nan ne rabin Alkur'ani. Sai aka kawo wa Shehu Muhammad nusha ta Alkur'ani bugun Tunis. Ya duba, ya duba, ya ce, "Ah, wannan rubutu ne mai kyau." Sai ce, "To Abdullahi, ka rinka juya daga wannan ine maka darasu." Daga nan Suratul Kahfi Shehu Abdullahi ya soma rubuta wa kansa har zuwa minal jannati wan nasu, ya gama haddar Alkur'ani. Akwai Ibrahim Kell, ɗan uwan babar Shehu Abdullahi ne, shi ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya. Sai ya ce, "Abdullahi, ka karɓi ɗariƙar Tijjaniya, tana da amfani, saboda akwai samun kusanci da manzan Allah, akwai samun kusanci da Allah, saboda yawan ambaton Allah da kuma zamana da manzan Allah ya yi wa wannan ɗariƙa." Sai ce, "To sai na gaya wa baba." Sai Shehu Abdullahi ya zo ya gaya wa babansa Shehu Muhammad, ya ce, "Baba, kawu ya ce akwai wata abu ɗariƙar Tijjaniya yana so in karɓa." Ya ce, "Abdullahi, yaya take?" Ya ce, "In aka yi sallah asuba za a yi astaghfirullah astaghfirullah 100, a yi salati ga annabi 100, a yi la ilaha illallah 100. In aka yi sallar la'asar a yi haka, sannan kuma wazifa a karanta Fatiha ɗaya, istighfari 30, salati ga annabi 30, la ilaha illallah 100, salati ga annabi 12."
Shehu Muhammad ya ce, to Muhammadu, wannan Abdullahi, wannan abu ne mai kyau, amma ni Alkur'ani bai rage man saƙon ɗaya da zan yi wani abu ba sallah ta farilla ba. Saboda haka Shehu Ibrahim yake cewa Shehu Muhammad kakansu ɗariƙarsa yawan karanta Alkur'ani. Shehu Ibrahim ɗan Shehu Abdullahi Yas ne. Babarsa ana cewa da ita Mama Jank, wata mutumniyar kirki ce wacce ta yi wa Shehu Abdullahi biyayya fiye da sauran matansa, kamar yadda Saidi Aliyu Sisi ya faɗa a cikin tarjama da ya yi, tarjama ƙaddamarwa da ya yi wa littafin Kashiful Ilbas, ya ce Aishatu Mama Jank mace ce ta kirki, bata taɓa saba wa Shehu Abdullahi ba, bata taɓa saba wa 'yan uwansa ba, saboda kirkinta da zaman lafiyanta.
Wani shekara ka haife shi?
An haife shi a 1900, 1900.
1900.
Eh, aka haifi Shehu Ibrahim.
To, shi Shehu Ibrahim shekaru nawa ya yi?
Shehu Ibrahim ya yi shekara 75, ya rasu a Ingila.
Ya yi shekara 75.
Eh.
Wani okay, inda 1900, 1975 kenan.
Eh, 1975, ai shi ne cire kai.
‘Ya'ya nawa gare shi?
Yana da 'ya'ya sun kai 70.
Mata fa?
Mata, yana da mata huɗu.
Shi menene abin da ya kawo sabo? Menene matsayin shi?
A'a, ai abin da ake cewa alwaliyu la ya'ti bi shay'in jadidin, innama ya'ti bi fahmin jadidin. Wali baya zuwa da sabon abu, sai dai sabuwar fahimta. Amma ni nake ganin wannan tambayar idan kai wa mai sauraro na ba da ansarta ba mai masa adalci ba, domin ya kamata ya san waɗanne matakai Shehu Ibrahim ya bi har ya samu abin da ya samu.
Wani sabuwar fahimta. Kamar me ya samu?
Yawwa, matakan dai da ya bi. Da farko, Shehu Ibrahim mutum ne mai biyayya ga iyayensa. Akwai wani almajirin Shehu Abdullahi Yes ya ce, ni ban taɓa ganin soyayya tsakanin mahaifi da ɗa da kuma kusancin ɗa ga mahaifi irin yadda Shehu Ibrahim yake tare da mahaifinsa ba. Saboda haka wata rana na ce sai na ga so nawa ne babansa yake kiransa daga sallah asuba zuwa isha'i. Ya ce sai da ya lissafa ya kira so 100 ba ɗaya. Ibrahim, an yi kaza, Ibrahim, ka je ai kaza, kai ko kira man Ibrahim. Haka da ya kira Ibrahim sai ya ja tasbi, da ya kira Ibrahim sai ya ja tasbi. Shehu Ibrahim mutum ne wanda yake a tsarin da duniya take da shi, malamai na duk duniya ban cire maka ba, doctors na duk duniya ban cire maka ba, professors na duk duniya ban cire maka ba, suna alfahari ne da yawan malamansu, amma ban da Shehu Ibrahim. Shi malaminsa ɗaya ne, babansa. Ya yi shekaru kaɗan yana karatu a wajensa, da ya rasu bai sake karatu ba. Wannan bawan Allah Shehu Ibrahim, Allah ya ba shi ilimi wanda za ka iya cewa ilimi ne ladunni. Malamai suna cewa malikul muluki idza wahab la tas'alanna anis sabab, Allahu yu'ti man yasha faqif ala haddil adab. Sarki idan ya yi kyauta, kakka ce ya aka yi, dan me yayi. Saboda haka kai ladabi, ka riƙe abin da kake da shi, wanda kuma aka ba wani kakka ce za ka yi rigima. Akwai tsoho Ahmadu Cham. Imam Hassan yana ba da wani labari, yake cewa Shehu Abdullahi ya ce da ɗansa Shehu Muhammad ya dinga karantar da mutane. Sai Shehu Muhammad yake karantar da Maƙamatul Hariri. Kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, Shehu Ibrahim baya zuwa. Sai tsoho Ahmad Cham ya zo ya ce, Ibrahim, baka san ɗan uwanka yana karantarwa ba? Ya ce, na sani. Ya ce, to ya baka zuwa? Ya ce, ai makama ce yake koyarwa, ni bana buƙata in koye ta a wajen wani. Kuma shi tsoho Ahmad Cham ya san cewa Shehu Ibrahim bai yi karatun makama ba, saboda duk abin da ya karanta a gaban Shehu Abdullahi ya sani, saboda shi tsohon almajirin Shehu Abdullahi ne, kafin a haifi Shehu Ibrahim da yannansa ma yana nan wajen Shehu Abdullahi. Sai ce, Shehu Ibrahim, yanzu ka iya karanta ta?
Ya ce karantar da kai ma zan iya yi. Sai je na samo Muƙamatul Hariri, muka sa muƙaddima, ya share ta. Muka yi muƙama ta ɗaya, karatu yana ta gaba. Muka yi muƙama ta uku, ta biyu, ta uku, na ji karatun nan da ya babu gargada. Sai da ce to ya isa haka, Ibrahim, na san.